A wannan babi na rashin haihuwa wanda ake ga a ilmance, a kimiyyance, za a iya samar da aron uwa ko aron mahaifa a haifi ɗa, kuma wacce ta haife shi ba ita ce uwarsa ba, domin sai da mahaifi da mahaifiya ne ake samun wato cikakken mutum, in ba waɗanda Allah ya nuna mu'ujiza a kansu ba. Kamar Allah ta'ala yana son ya nuna mana mai iko ne shi akan komai, sai ya yi wani da uwa babu uba, ya yi wani da uba babu uwa, ya yi wani babu uwa babu uba, ya yi mafi yawan mutane da uwa da uba. Wanda aka yi shi babu uwa babu uba shine Annabi Adam. Wane ne baban Annabi Adam alaihi salam? Wace ce babar Annabi Adam alaihi salam? Kun ga Allah ta'ala ya yi shi ne ba tare da ma an buƙaci uwa da uba ba. Ashe ikon Allah da ƙudurarsa da isassa zai iya yin halitta ba tare da an buƙaci uwar ko an buƙaci uban ba. Sannan wannan ita ce ƙudura ta farko. Ƙudura ta biyu shine yin mutum da ɓangaren namiji babu ɓangaren mace, kamar uba kenan babu uwa, kamar Nana Hawwa'u. Wane ne ko wace ce babar Nana Hawwa'u? Amma daga jikin Annabi Adam aka yi ta. Kun ga ta wannan ɓangare za mu iya cewa an yi ta daga jikin namiji. Ta kowane ɓangare aka ɗiba a jikinsa dai ya nuna kenan ita kamar ta samu ɓangaren uba kenan ko ɓangaren namiji, ba ta samu ɓangaren mace ba, shine ɓangaren uwa. Shi kuma Annabi Isa alaihi salatu wassalam sai aka yi shi daga ɓangaren macen, ba a yi shi daga ɓangaren namijin ba. Sai zama Allah ya nuna iko, zai iya yin mutum da uwa da uba kamar ni da kai, zai iya yin mutum ba uwa ba uba kamar Annabi Adam, zai iya yin mutum daga ɓangaren uba kaɗai ba tare da an buƙaci ɓangaren uwa ba kamar Nana Hawwa'u, zai iya yin mutum daga ɓangaren uwa ba tare da ɓangaren uba ba kamar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. Su iyaye mata waɗanda suka haifi ‘ya'ya aka kira su walida, mai haihuwa, yurdi'ina, su za su shayar da aula da hunna, ‘ya'yansu da suka haifa, sawa'un ‘ya'ya maza suka haifa to suna da haƙƙi a shayar da su, ‘ya'ya mata aka haifa suna da haƙƙi a shayar da su, ko kuma maza da mata ko tagwaye ne, duka haƙƙi ne iyayensu su shayar da su. Haulaini, shekara 2, wato ai ta baka nono har sai ka shekara 2 cir kana shan nono. Kamilaini, Allah ya ce cikakkun shekaru guda 2 za a ana baka nono. Amma sai Allah ya ce liman arada an yutimma rada'a, ga wanda yake nufin ya cika shayarwar. Wa fisaluhu fi amain, Allah ya ce yayansa shekara 2 ne, wato shine mafi cikar. Amma za a iya yaye mutum kafin haka, kuma za a iya ɗan ƙarawa fiye da haka in ana buƙata, shawarar likita ko shawarar masana ko al'ada ta nuna, to za a iya yi wa mutum fiye da haka ko kuma a yi masa ƙasa da haka. Domin idan mutum ya kai shekaru 2, to za ka ga cewa nonon ma yana masa kaɗan. Tun daga wasu lokuta za ka ga an fara haɗa masa da wato abinci. Shi za ka ga masana suke cewa uwa ta shayar da ɗanta har tsawon wata 6 tana ba shi nono ba tare da ma an haɗa masa da ruwa ba, in ba tsananin buƙata ce ta kawo ruwan ba. Ai ta ba shi nono, wannan zai gina lafiyarsa, zai gina tunaninsa, zai gina ƙwaƙwalwarsa, zai gina wato abin nan wato jijiyoyinsa da ƙashinsa da kuma samun cikakkiyar lafiya da kariya. In aka ba shi duk wani sinadari da ake buƙata domin gina ɗan adam, Allah ya saka shi a cikin wannan nonon na uwa, ya saka shi a wannan nonon na uwa. To kaga wannan wata hikima ce ta Allah da ya ce wato iyaye mata su ne suke shayar da 'ya'yansu tsawon shekara 2 cikakku. Can ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shaharan, da ɗaukan cikinsa da kuma yayansa tsawon wata 30. To anan ne matsala ta taso wato guda uku. Matsala ta farko, walidatu, wacce ta haife ka ita ce babaka. In ummahatuhum illa alla'i waladnahum.
Allah ya ce wato babu iyayensu face waɗanda suka haife su. Yanzu wata matsala ta taso ta aran mahaifa, ta yin sabuwar uwa ko kuma uwa 'yar ƙwadago, suna kiranta uwa 'yar ƙwadago. Shine idan Allah ya jarabci mutum, wani zaka ga Allah ya bashi 'ya'ya maza zalla, wani sai Allah ya bashi 'ya'ya mata zalla, wani Allah ya haɗa masa 'ya'ya maza da 'ya'ya mata, wani kuma Allah ya halicce shi baya haihuwa. To yanzu wannan rashin haihuwar akwai na ƙaddara, akwai na larura. To wannan ilimin likitanci, saboda irin ci gaba da aka yi a wannan fanni, shine aka ƙirƙiro wasu abubuwa masu tarin yawa a wannan babi na rashin haihuwa, wanda ake ga ta a ilmance, a kimiyyance za a iya samar da aron uwa ko aron mahaifa, a haifi ɗa kuma wacce ta haife shi ba ita ce uwarsa ba. Wannan yasa malamai suka yi ta rubuce-rubuce, an kai wannan gaban babban majalisar malamai ta duniya wanda suke tattaunawa akan sababbin abubuwa idan suka taso. Allah ta'ala ce lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Alimun qadir. Allah ta'ala ce mulkin sammai duka, wannan sama da kuke gani duka gaba ɗaya da ƙasa duka, to ta Allah ce shi kaɗai. Kuma ya khluqu ma yasha'u, yana halittar abin da ya ga dama. Sai fara lissafi, ya habu liman yasha'u inathan, wani sai Allah ya ta bashi ‘ya'ya mata, duk ‘ya'yansa gaba ɗaya mata ne, kuma ba larura bace, ba ƙyama bace, ba ƙiyayya bace, ba ragwanci bane, ba kasawa bane, ba kuma abin kunya bane. Ai ta haifa maka ‘ya'ya mata a kara makalla, karɓe su hannu biyu, kai musu tarbiyya, ka nemi mutane na ƙwarai ka aura musu, ba ka da wani sakamako sai gidan aljanna. Saboda tarbiyyar ya mace aljanna ake shiga idan an yi. Wata rana na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, tana zaune a gida, sai ga wata mata ta shigo da 'ya'ya mata guda biyu, tana neman tallafi da taimako. Ta iya yi wa marayu ne, ta iya yi wa talakawa ne. Nana Aisha ta shiga ɗaki ta ɗauko mata dabino guda uku, da ta ba ta sai ta ba 'yar ɗaya, ta ba ɗaya 'yar ɗaya. Sai tana ƙoƙarin ta ɓare ɗaya ta ci, har yaran sun cinye nasu, suka ce mama ƙara mana. Kun san uwa da tausayi. Sai ta sa bakinta ta tsaga shi biyu, ta ba wannan rabi, ta ba wannan rabi. A wannan kissa uwa bata ci komai ba kenan, ‘ya'yanta su kowanne ya ci dabino ɗaya da rabi. Sai na Aisha abin ya bata sha'awa kuma ya bata mamaki yadda wannan uwa ta nuna tausayi, ta nuna haƙuri da juriya, ta haƙura ita ta kwana da yunwa ‘ya'yanta su ci. Da Annabi alaihi salatu wassalam ya shigo, sai ta ba shi labari, ya Rasulallah, ka ji abin da na gani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk waɗanda Allah ya gwada shi ta hanyar ba shi ‘ya'ya mata guda biyu ko uku, ko kuma ya riƙe ‘yan uwansa mata guda biyu ko uku, ya musu tarbiyya, ya kula da su, to ba shi da wani sakamako sai gidan aljanna. Da ka bishara gare ka, farin ciki gare ka, ya kai wanda ake ta haihuwa masa ‘ya'ya mata. Muna taya ka congratulation da ake ta haifa maka mata. Ka godewa aljanna, ka godewa Allah ya baka mukullin aljanna. Kawai tarbiyya ce zaka kula da ita, kuma ka san tarbiyyar mata sai an kula. Su tarbiyyar su ba da ƙarfi ake yi ba, ba da gudu ake yi ba, ana yin ta ne cikin hikima da basira da kuma saka tausayi da rahama da soyayya da ja a jiki. Da haka ake yi wa mace ainihin wato tarbiyya. Don haka wato sai Allah ya bashi mata. To a cikin annabawa ma akwai wanda ‘ya'yansa gaba ɗaya mata ne, shine Annabi Lut. Ha'ula'i banati hunna atharna lakum, ya ce ga ‘ya'yana mata. Kun ga shi Allah ya bashi ‘ya'ya mata ne. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, wani kuma Allah ya bashi ‘ya'ya maza. A cikin annaba ma an samu wannan, shine Annabi Ibrahim. Alhamdulillahi allazi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Ishaq. Allah ya bashi ‘ya'ya maza jajirtattu kuma annabawan Allah kuma manzanni guda biyu. Kun ga an bashi ‘ya'ya maza. Aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha, ko kuma Allah ya haɗa maka A cikin 'ya'yanka akwai maza, a cikin 'ya'yanka akwai mata. Ta iya yiwa matan su fi yawa, ta iya yiwa mazan su fi yawa. Wani za ka ga 'ya'yansa mata da maza kusan kansu ɗaya ma, biyar biyar, wani ka ga shida huɗu, wani ka ga bakwai uku. Mazan su fi yawa ko matan su fi yawa, amma dai Allah ya gauraya masa tsakanin 'ya'ya maza da 'ya'ya mata, kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bashi 'ya'ya mata guda huɗu, ya bashi 'ya'ya maza guda uku. Akwai Alqasim, akwai Abdullah al-Mulaqab bi Tayyib Tahir, akwai kuma Ibrahim al-Mulaqab bi Mu'azzam. Sannan akwai kuma Zainab, akwai Ruqayya, akwai Fatima, akwai Ummu Kulthum. Annabi Allah alaihi salatu wassalam, Allah ya gauraya masa tsakanin 'ya'ya maza da 'ya'ya mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima. Wani kuma Allah ya sanya shi gashi nan kana jin labarinsa, amma aka ce ina ɗansa babu, ina ‘yarsa babu, kama Annabi Yahaya da Annabi Isa. Waye ɗan Annabi Isa? Na waye baban Annabi Isa? Waye ɗan Annabi Isa? Ba uba ba ɗa. Annabi Yahaya mun sa akwai babansa Annabi Zakariya, amma waye ɗansa kuma? So da haka waɗannan sai aka sa su a misalin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan min salihin. Saboda haka kun ga ashe a Allah duka yayi kwatanci akan annabawa da waɗannan. To shine a wannan kasan na ƙarshe waje aluman ya sha wa aqima. Wata ran sai kaga idan an yi aure, in ba a haihu ba an kwashe shekaru, sai zargi ya fara. Matar ta dinga zargin ko mijin ne baya haihuwa, ko namijin ya fara zargin ko matar ce ba ta haihuwa. Ƙarshe sai a je asibiti. Idan an je asibiti za a auna ƙwayayensa, a auna ƙwayayenta, sai a ga cewa na wanne ne suke da ƙarfi, suke da lafiya, na wanne ne ba su da ƙarfi ko ba su da lafiya ko ma sun mutu. Sai likitoci suka gano wasu lokutan a namijin ne baya yake da larurar rashin haihuwar, amma ita matar kwanta lafiya. Ko kuma a ce a'a, shi namijin shi ne yake da lafiya, ita matar ba ta da lafiya. Ma'ana ba za su haihu ba inda za a haɗa ɓangaren maniyin namijin da kuma ƙwan matar, ba za su haihu ba. To sai aka fito da abubuwa kusan guda huɗu, wanda su can wanda suka fara ɓangaren wanda ba sa sallah ne, su ko ba su ruwansu da bin dokar Allah, me ya kamata bai mai kamata ba. To wasu lokutan sai a ce to ke matar da kai ka aura, ita kwanta na haihuwa ne ba shi da ƙwari ko ba shi da ƙarfi ko ya mutu.